Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu Takura Tech. A yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku wani application wanda ake amfani da shi wajen tura saƙo a WhatsApp haɗe da hotuna waɗanda suke nuni da irin saƙon da zaka tura. To, wannan application ne mai matuƙar amfani sosai. Ya kamata in dai kana chatting, to ya kasance kana da wannan application ɗin. Idan ba ku yi subscribe na channel ɗin ba, ku yi subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada zafafan bidiyo mai irin waɗannan su wuce ku, ta yadda zarar mun sa su za ku same su. Wannan application da ake cewa Vimes shine application da za mu yi bidiyo akan shi a yau. Ka je description na bidiyon nan ko kuma wajen comment, za ka ga link da zai kai ka inda za ka sauke wannan application ɗin, ka sauke shi. Idan ka sauke wannan application, za ka shiga cikin shi. Ka kashe wannan wajen domin ya kai ka cikin application ɗin. Idan za ka tura saƙo a WhatsApp, so za ka zo ka shiga cikin wannan application ɗin, sai ka taɓa irin saƙon da za ka tura. Misali, za ka iya cewa hello, sai ka je go ɗin nan, allow. So kun ga hoto ya fito haɗe da hello. So za ka iya daga nan ƙasa, duk hoton da ka taɓa zai iya hawa kai wanda yana da hello ɗin nan a jikin shi. Ina fata kun gane. To, za ka zaɓi hoton da yake ya yi daidai da abin da za ka tura, sai ka tura, sai ka ɗau hoton ka tura da shi. Za ka iya nan wajen ma ka taɓa nan wajen domin ka sa hotonka ka haɗa da shi. To, duk bayan da ba a yi. Misali, wannan hoto na farko dai zan yi amfani da shi. To, kawai sai ka taɓa share, sai ka zaɓi kafar da za ka tura, misali WhatsApp. Zan je na tura ɗaya lamba ta. Kun ga na tura wannan hoto, gashi da hello. So wannan application ne mai amfani sosai, muna jin daɗin shi. Idan ba ku yi subscribe na channel ɗin ba, ku yi subscribe. Idan kana da wani ƙorafi ko na ba gane ba, ku yi mun magana ɓangaren comment, insha Allah zan baka amsa da wuri. Sai an jima.
Peace.